Fatin ɗaha an kashe Azzahara, sannan an ka kashe Imam Aliyu Haidara, baiwa Hassan goba shahada Sayyid Yahara shabihan binabi sanka kuka muka yi, ba zan manta kisan Husaini dan Fadima ba. A yau sun zo kan Husaini imami na gaba. Sun ce.
Masu kallo, muna ƙara jinjina a gare ku, kuma muna fatan kuna bibiyar wannan tasha taku ta musamman, Wilaya TV Hausa mai tarin albarka. Da fatan za ku biyo mu don jin malam abin da zai bayyana dangane da ra'ayoyi ko kuma canjin ra'ayi wanda malaman Wahabiya suka fara yi dangane da auren misiyar. Akar makalla, bismillah ku.
To, a cikin bayanin da muke yi shine cewa waɗancan jimajiman sun tafi da suka tafi akan halaccin nan cewa misiyar ɗin nan ya halatta a gurinsu. Amma wajen shi kuma fadilatu Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Shi al-Uthaymin shi kuma da can shi ma yana halattawa.
Na'am, akar maka. To, akar maka.
Sai daga baya kuma sai ya sha jinin jikinsa.
Ya ɗan taɓa biɗa kenan.
Yawwa. Sai mu abin da muke cewa, wajibin ku ne Wahabiya, tashin farko ana cewa wani misiyar, ku ce wa ya san da misiyar a addini? Biɗa.
Na'am, akar.
Yadda suke faɗa su ce biɗa.
Kullu Biɗa.
A ce biɗa a batta ma shikenan an wuce, amma ba shi da buƙata a yi ta kwaskwarima.
Akar maka.
To, a nan Uthaymin a cikin wancan littafi da muka duba, wato mai suna Zawajul Misyar Dirasa Fiqhiyya wa Ijtima'iyya Naqdiyya, A cikin wannan littafi din, a cikinsa wannan littafi da muka fara nuna a shafi na 124, gashi nan lambar shafi na 124, a cikin wannan a wannan shafin yake cewa yana ya faɗo ya wato ya kasa, ya ce ai ara'ul ulama, wai ra'ayin malamai yake faɗa.
Na'am, akar maka. Duk dai cikin shi ne. Akar
Ara'ul ulama, amma wani malamai? Malaman su na Wahabiya.
Akar maka.
Da ya faɗi ra'ayoyin malamai, suwa ya faɗa? Mun ji jimajiman malaman Saudiya ne.
Eh, sosai.
Su suka halatta wannan aure.
Sosai,
To, a cikinsu akwai Ibn al-Uthaymin. Yana faɗan, ya faɗi kashi na uku, shine waɗanda su kuma suka yi at-tawaqquf, al-mutawaqqifun, wanda suka togace, suka kasa cewa biɗa ne, kuma suka in kuma ba su ce masa biɗa ba, kuma ba shi da tushe a cikin addini, ba za su iya cewa sunna ba ce.
To, akar eh.
In suka ce biɗa ne, to kuma ai su Ibn Baz sun halatta, su Alu Sheikh sun halatta, su waye su waye sun halatta.
Ya Allah. Kuma ga gwamnati ta yi.
Ga kuma gwamnati ma ta yarda da shi. In kuma aka zo aka ce wannan abin an mai da shi yana da tushe addini, baina duna ithbati zalika khartul qatad, babu yadda za a yi su iya tabbatar da cewa wannan abun, su da kan suka ce biɗa ne, ba shi da tushe a cikin addini. To, tunda wannan abun ba shi da tushe a cikin addini, Ibn Baz za mu kalla, Alu Sheikh za mu kalla, Sheikh wane, Sheikh wane? La.
Akar maka.
Tunda a bisa ka'idar ku haka take, kawai biɗa ne, biɗa ne.
Da a huta.
Amma to su Sheikh, fadilatu Sheikh sun halatta, tunda sun halatta, yanzu su fadilatu Sheikh sun halatta, yanzu ya zama addini. Amma auren mutu'a da yake da tushe a addini, yanzu ya zama fasikanci a wajensu, sun fasikantar da masu yinsa.
An shigar da Ya Allah. Inna lillahi.
Don haka sai nan ga maganar Ibn al-Uthaymin yake cewa shi ma udu hay'ati kibaril ulama'i fil mamlakati al-arabiyyati saudiyya. Shi ma mamba ne na manyan malamai na kwamitin malamai na a Saudiya.
Babban jigo ne.
Yake cewa yana bai indama su'ila an hukumi zawajil misyar, da aka tambaye shi akan hukuncin auren misyar, qala, yake cewa kunna fil awwali natahawanu fi amri. Ai da farko muna dan sakwa-sakwa akan al'amarin zawajul misyar, wa naqulu insha Allahu laysa fihi ba'sun. Muna ce an Allah yadda babu laifi yin auren misyar. Yace thumma tabayyana fa amsakna anil ifta'i bihi. Daga baya sai ya gane cewa fa akwai matsala.
Na'am, akram.
Sai ya kame, ya daina yin fatawa a yi misyar. Ya ce li annana nakhsha min awaqiba wa khimatin fi hadha zawaj. Tun muna jin tsoron mummunan sakamako na shi wannan auren. Liza amsakna anil ifta'i bihi, don haka ne muka kame, ba ma yin wannan fatawa din.
Akramakallah.
Amma su waɗancan kaga yanzu ya ɗan noke kenan.
Ya tarashi.
A'a, me ya kamata ka ce? Ka ce biɗa ne kawai. Yanzu ka gane biɗa ne.
Ku hau mambari su.
Shine muke ga muku waɗannan malaman da kuke ganin kuke cewa lalle sai kaza, a'a, mutane ne su ma suna iya gano abu. Wani ma yana da haƙƙin ya gano wani abu. Yanzu mu kaddara tun da yanzu a haka aka tafi, yanzu da za mu kaddara auren mutu'a ba shi da tushe a addini, sai shi a misali suka ƙirƙira. A bisa wannan ka'ida din ya kamata su ma a ƙyale su.
Tun daga wasu
Su ma ga wasu su ma sun ƙirƙiri misiyar.
Tun da an hana can yadda suke cewa an soke.
To al'amarin ma Al'amarin ba haka aka yi ba, ai gwamnati ma.
kuma sai su buɗe ma kansu wata ƙofa. Na'am.
Amma bari mu faɗi akwai waɗanda suka haramta auren. Amma sai mu ga da yawan su ba su kai ba jima-jiman ba ne irin waɗancan. A dai cikin wannan littafin ku wasu ma sai mu ga ba ma Ainihin za mu ga cewa dai suna ƙasa da waɗancan jima-jimai ɗin.
Mutawassilai ne.
A cikin waɗanda suka ainihin suka wato suka tafi akan haramci na shi wannan na zawajul misyar ɗin, daga cikin su malamai, afwan, daga cikin su malamai na Saudiya ɗin, za mu ga akwai wannan bawan Allah ɗin wa min yana gaya mana cewa alƙaulu thalithu almutawaqqifuna fil mas'ala. Alƙaulu Thani, yau gashi na alƙaulu Thani nake son na karanto.
Akramakallah.
Gashi yana magana ce a cikin littafin nan dai a shafi na 120. Gashi a shafi na 120 na wannan littafi ɗin, ga lamban nan a shafi na 120 na wannan lamba ɗin yake cewa akwai magana muhimmiya da ya faɗa.
Ƙwarai.
Sai yake ce alƙaulu Thani, ra'ayi na biyu, alƙa'iluna bi adamil ibaha wa adillatuhum, waɗanda suka ce ai auren misyar bai halatta ba, kuma suka faɗi dalilansu. Yake cewa daga cikin waɗanda suka faɗa, ya ce akwai Albani. من الذين قالوا بعدم إباحة زواج المسيار فضيلة الشيخ محمد ناصر الدين الألباني. ناصر الدين الألباني Ya ce shi ma ya ce wannan aure ɗin bai halatta ba.
Na'am. To kenan shi da mina ibtida kawai
Ya ce wannan aure bai halatta ba.
Akramakallah.
Yawwa, da ya ce wannan aure, yake ce amma me ya ra'ayinka? Inna fihi madaran kathiratan ala ra'siha ta'thiruhu salbi ala tarbiyati al-auladi wa akhlaqihim. Yace daga cikin dalilan da yasa wannan aure ya haramta shine tasirinsa. Wato anan akwai shi ma nan muna da magana, ba haka ya kamata ka ce ba, saboda biɗa ne. Me yasa ka wato kamar waɗanda suka ce sun bai halatta din ba, wasu daga cikin su fa ba suna son su ce shi akan kansa auren misiyar bai halatta ba, amma saddu dhari'a ne, saddan lidhari'a, saboda dalilin sa wata matsala nan gaba fitina ta iya faruwa. Shine suke ta muku muna son ku ce a tun asasinsa tunda a biɗa ne, a bisa ka'idar ku ba shi da tushe a addini, ku ce biɗa ne kawai.
Sai rafa da ɗin shi kamar yadda suke da hadisan biɗa.
Yawwa, sai mu ce biɗa ne. Yana maganan cewa daga cikin waɗanda suka ce ya fi nan an faɗi dalilai abin da suka sa a waɗanda suke cewa ai dalilansu, yake ta daga cikin waɗanda suka ce wannan aure bai halatta ba, wa min alladhina qalu bi adami ibahatihi aidan الدكتور محمد عبد الغفار الشريف، عميد كلية الشريعة الإسلامية والدراسات الإسلامية بالكويت. Wato a malamai na wannan zamanin na wahabiyanci, sai ka kalli jimajiman su, mafi yawanci jumhur ɗinsu sun halatta auren misiyar duk da rashin tushensa a cikin addini. Wannan shi kuma a can Kuwait yake, shugaban wata Kulliya ne a can.
kulliya. Akramakallah.
A abin nan ya ce wannan aure bai halatta ba. Natija da za mu ɗauka a nan shine menene? Wannan biɗa ɗin mafi yawancin malaman wahabiyawa sun halatta ta. Na faɗa, na ƙara maimaitawa, tunda yanzu biɗa ta samu, sai malaman wahabiya suka halatta ta duk daga ka'idar su ta cewa inna kulla muhdathin dalala wa kulla dalalatin finnar, inna kulla muhdathin biɗa wa kulla biɗa dalala wa kulla dalalatin finnar. Anan ma ya wajaba, ba ya kamata ba a bisa ka'idar su, ba ka'idar mu ba, a ka'idar su.
Sai su ce wannan auren kawai biɗa ne misiyar, babu wani abu sunansa misiyar a addini, auren misiyar.
A tashi a yaƙi. To Na'am.
To amma ita wannan biɗa ɗin ta goma shi ta samu.
Akramakallah.
Ita wannan biɗa ɗin ta goma shi ta samu, sai ya zama na cewa har gwamnati ma tana rubuta an yi wannan aure ɗin a Saudiya ɗin. Auren misiyar ɗin ya samu mazauni.
Ko don shi yasa ya samu karɓuwa.
A cikin dai A cikin wannan littafi ɗin, ba mu muka faɗa ba, nan yake cewa, yake faɗa, yana faɗan bambanci tsakanin aure da aka sani da kuma auren misiyar.
To.
Sai yake cewa wai daga cikin bambance-bambancen su a cikin shafi na 155, shi a wannan littafi ɗin shafi na 155 yana bambance tsakanin Afuwan, 152 ko?
50. Na'am,
Afuwan, 152 nake son na ce 155.
Na'am.
Afuwan. Yake cewa wato yana magana tsakanin bambanci tsakanin auren misiyar da aure da aka saba, aure na sunna.
To.
Ko da yake ya ambace shi a zawajul urfi.
To.
To wancan din shi ma wata bana son mu shigo wasu bayani.
Na'am,
Yake cewa wai wathaqu aqdu zawajil misyar. Wato shi auren misyar a wajen gwamnati ana rubuta shi, wato ana akwai declaration of marriage kenan.
To. To, ana sa
Akwai inda ake rubuta takarda aure. In aka ce in wani aure ne mutum ya zo ya aure ne da aka saba na sunna ko kuma auren misiyar ne, sai a rubuta.
Na'am.
Akwai yanayin yadda ake rubutawa.
To, kaifiya.
A can akwai yanayin yadda suke rubuta, wato a gwamnatance ana rubuta.
Wani irin aure ne?
Ana rubuta shi a gwamnatance. Ana rubuta shi a gwamnatance a wajen gwamnati, wato gwamnati ta san da shi.
Na'am, To.
Kuma natijar da ya kai ga shi mai wannan littafi din, natijarsa da ya kai daga ƙarshe, menene shawararka?
Na'am.
Menene shawararka da ainihin mu tambaye shi kuma mu tambaye shi cewa wannan aure, me alaƙar wannan aure ɗin da auren mutu'a? Saboda akwai waɗanda suka ce wannan aure na misiyar ɗin nan bai halatta ba.
To.
Sai suka ce saboda menene? Saboda lallai ya yi kama da auren mutu'a.
To, akramakallah. To.
Yake cewa wa akhiran qala ad-doktor anna hadha az-zawaj yushbihu zawaj al-muhallili wa zawaj al-mut'ati min haythu as-siha shaklan wal hurma shar'an.
To.
Yace in ka kalli wannan aure, ka kalli auren mutu'a, sai ya ce to ai sun yi kama.
To.
Ta wani dalili za mu haramta auren mutu'a sai kuma mu zo mu halatta Sai kuma mu zo mu haramta mu halatta auren misiyar?
Eh, Akramakallah.
Ya ce a shakalinsa da hukuncinsa sun yi kama.
Akramakallah.
Haka yake faɗa. Ya ce ya kama da auren mutu, duk da mu muna magana ce a lalle ba ni a bisa abin nan yadda suka tsara kayansu ba auren mutu'a ba ne.
Ya yi kama. Akramakallah.
Domin shi ya zama kenan Ya zama kenan auren mutu'a yana da nassi.
Yana da nassi.
Ta yaya za ka haɗa biɗa da abin da yake sunna?
Akramakallah.
Auren mutu'a yana da dalili.
Haka ne.
Wancan ko ba shi da dalili, ba shi da dalili a addini. Ta yaya zai zama kama auren mutu'a? A taƙaice, idan muna son mu karkare wannan magana din ta biɗa da suka halatta, shine za mu ga cewa a ƙarshe shi wannan aure ya zamanto cewa sun haramta, sun halatta auren mesiyar wanda yake ba shi da tushe a addini, amma kuma sun zo sun haramta auren mutu'a, kuma suna ta aibata mabiya makarantar Ahlul Baiti. To yanzu idan ku da kuke zuwa kuna yaɗawa shi a 'ya'yan mutu'a kaza kaza kaza, to ku kuma 'ya'yan menene? 'Ya'yan mesiyar ne misali?
Akramakallah. Sai su yi bayani.
Shi'a suna da dalili a littattafan kuma akwai su, saɓani aka yi a littattafan kuɗin ma.
Ƙwarai.
Wajen malaman kuma saɓani aka yi halaccinsa ko ba halacci.
Sosai.
Amma wannan da ba shi da tushe kuka halatta shi, to ya kamata lallai kiran da muke yi shine a ringa adalci, a ringa kula da amana ta ilimi. Amana da mutane suka ba ku ta cewa ku malamai ne na addini, ku gaya musu gaskiya, to wajibi ne. Kuskure ne ga mutumin da zai zo ya rubuta wai kai tsaye a bisa tsari ya ce wai ya ce wannan auren mutu'a fasidin aure ne, ya ce a mazhabarsa. Mutum ya ce fi mazhabihi auren mutu'a bai inganta ba.
Kenan ya riƙa ƙayyadewa.
Amma ba shi kaɗai ne musulmi.
Ya tsaya bakin.
Ko da yake su wahabiyawa an sun tashi lissafinsu, su kaɗai an musulmi, su kaɗai ne musulmi.
Shi isa an kaga sun yi lissafi sun ce an yi ijma'i, suna nufin su suka yi ijma'i.
A ba duka ba ne kenan.
Mana tunda su kaɗai ne musulmi, wanda ba wahabi ba ba musulmi ba ne a wajensu. Wannan biɗa kenan ta zawajul misyari. Ina ganin ya kamata mu takaita bayani a kanta don mu shiga wasu masalolin.
To babu laifi malam, muna godiya.
Na'am.
To akramakallah, abu na gaba shine wanda ake ta magana akan shi.
Na'am.
Shine dangane da dai shi auren mutu'a ɗin nan.
Na'am.
Kamar yadda masu kallo idan ba su manta ba, mun yi bayana a tun wurin gabatarwa cewa shi wannan aure shin idan halal ne, don me daga cikin imamai ba a ga sun yi shi ba?
Haka ne. Daga cikin yawan, kafin mu shiga nan, abin da zan ƙara rufa da shi, aurace-auracen da aka ƙirƙira na biɗa a ƙasashen musulmi wanda ba su da tushe a addini suna da yawa.
Haka ne.
Suna da yawa. Wannan mun taƙaita ne Yawa, kafin mun taƙaita ga wannan aure na misiyar ne.
kafin a zo ga wannan tambayar kenan. Na'am.
Saboda menene? Saboda ya zamanto mun ba wa mutane ishara akan cewa ga biɗa an ba ta mazauni, amma menene?
Na'am. Amma
sunna an kore ta.
Akramakallah.
Kaga wace sunna ake kenan?
Eh, sosai.
Ya kamata ku cire wannan sunan naku ahlus sunna, ku ce ahlul biɗa kawai.
Akramakallah.
To ya zamanto cewa akwai wata fatawa ita ma.
To.
Wannan ta'addancin da aka kirkiro na yawwa, Akwai wata wannan ta'addancin da aka faro shi ɗinnan cikin ainihin abin da ya faru da ake ce masa wai arrabi'ul arabi.
Malam, ga auren na biɗa na misiyara, yanzu akwai wata kenan. To.
Wannan wai ban san me zan ce masa ba, wannan waɗanda suke ƙoƙarin su kawo sauyi a ƙasashen Larabawa, sai ya zama abin ya juye da yaƙin basasa. Daga ciki akwai Siriya misali. Ka kalli Siriya, an tara 'yan ta'addan duniya, ainihin malaman Wahabiyawa, waɗannan 'yan Da'ish ɗin da 'yan Nusra da waye, malaman Wahabiyawa su suke ta ƙarfafa musu, suke ba su goyon baya, suna ba cewa jihadi suke yi a can.
Na'am,
To amma wani abin da ya bani mamaki, akwai ɗaya daga cikin malamansu wanda aka fi sani da Uraifi.
To akrama.
Wannan Uraifi ɗin wanda aka fi sani yana cikin ƙungiya ta wai malaman musulmin duniya.
To.
Sananne ne, duk wanda yake bibiya al'amuran wannan ya san, zai san shi.
To yanzu yana nan raye.
Sai aka ce a cikin shafinsa ne na Twitter aka fitar da wata fatawa, aka fitar da wani sabon aure sunansa jihadun nikahi ko kuma zawajul munakaha.
To. Ya Allah.
To muna iya dan karanta wannan, duk da daga baya sai aka fice daga baya wannan an ce a shafinsa ne na Twitter yake cewa inna zawajal munakahati allati taqumu bihi almuslimatu almuhtashima البالغة 14 عاما فما فوق أو مطلقة أو أرملة جائز شرعا مع المجاهدين في سوريا، وهو زواج محدود الأجل بساعات لكي يفسح المجال لمجاهدين آخرين بالزواج، وهو يشد عزيمة المجاهدين، وكذلك هو من الموجبات لدخول الجنة لمن تجاهد به.
To. Inna lillahi.
Aka fitar da wannan fatawa cewa wannan aure na munakaha, wato wani aure aka ƙirƙira sunansa jihadul nikahi, wai jihadin aure.
Akramakallah. To.
Can mutane 'yan ta'addan duniya fa sai 'yan Da'ish, ISIS, ISIL,
masu kisa mutane,
wan masu kashe mutane, su sa wa masallaci bom, su sa wa coci bom, su sa wa kasuwa bom, su sa wa makaranta bom, ko ina Aka kawo mana irin su, aka ce Najeriya wai akwai wani abu sunansa Boko Haram.
kisa.
Duk dai tuta ɗaya suke ɗagawa.
Kenan suna ne kawai Na'am.
aka suna ne kawai aka canza. A can Siriya da Iraki su ma haka, su yanka mutane, su ƙona mutane, abin da suke kenan. Sai waɗannan malaman Wahabiya sai aka fitar da fatawa, aka ce daga shafinsa na Twitter.
Na'am.
Fatawan nan aka ce to waɗannan mace do macen da ta zama baliga ta kai shekara 14.
Kenan shi zai haddade wanda ake buƙata.
Yau ta kai shekara 14, don haka wato kaga kenan ta isa aure.
Akar makalla.
Don haka sai ta fita, wai ko kuma matar da aka sake ta kowace ba ta da miji, wannan su fita su je su taimaka mujahidan nan su biya musu buƙatar su ta sha'awa.
To fa.
To kaga kenan an koma can wancan da suka ce sun tafi yaƙi lokacin annabi aka halatta musu, ashe akwai buƙatar kenan a yanzu.
Inna lillahi. Malam, haka yake sosai.
Ashe akwai buƙatar kenan. Sai yake cewa wannan ja'izi ne a shari'a, ya halatta a shari'a.
To.
Ya ce wani irin aure ne? Ya ce wa huwa zawajun mahdudul ajal, ai aure ne da za a yi shi iya wani ɗan lokaci, kamar yau ta je gurin wannan abinda suke ta jifan mu Su kuma suke suke aikatawa.
Inna ilaihi raji'un. To da wani hadisi ko aya Garba?
A wannan ai su ne, su ma ai su ne. To amma yake faɗa wannan zai taimaka wa zai zama cewa wani awoyi ne za ta je gurin wannan a matsayinsa na mujahidi, sai ta biya masa buƙatarsa.
Allah.
Yake cewa wannan zai sa sauran mujahidai sai su samu damar su ma sanin Da ya aure, su samu da ƙarfi, su samu ƙwarin gwiwa na ci gaba da jihadin su.
Su ci gaba da kisa. Na ta da bama
Kai ba ma ya ce wannan abu ne ma wanda zai sa a shiga aljanna.
To inna
Abu da duk macen da ta yi wannan.
Ya
To bayan an yi wannan fatawa din, daga baya malaman duniya aka yi rubdugu, tashoshi suka ɗauka suna ta Allah wadai da wannan mummunar Biɗa ɗin.
Biɗa.
Sai kuma aka ga wannan mutumin ya fito TV yana ce a ƙarya aka yi masa, ba shi ba ne.
To.
To yanzu mu ɗauka ba shi ba ne misali.
Na'am, akar makalla.
Amma abin da muke so mu ce, kaga kenan tunda su yanzu sun ɗauka waɗancan 'yan ta'adda, ƙungiyoyin 'yan ta'adda da sunan addini da suke kashe musulmi da nufin suna jihadi, ga kuma matsalar su.
Haka ne.
To idan da wannan matsala ɗin yanzu, to shikenan, tunda akwai wannan matsala ɗin da a zamaninsa a manzan Allah ya bada mafita.
Na'am, akar
To me zai hana a koma addini a ce ai da ana yaƙi lokacin annabi sai ya bada mafita ya ce ai mutu'a.
Ƙwarai.
To kuma ga mafita misali. Sai aka ƙirƙiri wani abu mafi muni daga baya da suka ga duniya ta yi ca akan abin, saboda ana magana cewa kafin ka ce me wannan Akwai jarida jarida ta Alhaya da ta fito wacce take wanda ta yi magana a Tunis, wato ran Laraba 27 ga watan March shekara ta 2013.
Ya Fatawa. To. To akar To. Na'am.
Wato abin da aka faɗa kan a ce me wannan fatawa, kaga a Twitter kawai aka same ta. Amma nan da nan 'yan mata
Inna lillahi.
'Yan mata sun ta tururuwa suna tafiya yana ana tafiya Syria za a yi jihadin ne kayi.
Inna kawai.
Eh.
An ba da nasi.
Malamai suka yi rubdugu ana ta ai Allah wade da wannan fatawa, amma kafin a ce mai wannan, 'yan mata suna ta fita suna tafiya ina, suna tafiya Siriya, wai suna wannan daga ƙasashen duniya daban-daban, amma ƙasar da take da kaso da yawa akwai Tunis, ƙasar Tunisia.
Inna Na'am, akar makalla.
Suna daga ciki. Wato abin da muke so mu ce da yake wato su waɗanda suke yada fasadi a ban ƙasa ɗin sun san hanyar da za su yi su yada abin da Allah ya haramta, su haramta abin da Allah ya hana, su haramta abin da Allah ya halatta.
Ya Allah.
Kafin a ce meye wannan, to wala Allah da suka ji shi wannan ƙorafi ɗin shi ya faɗa ba shi ya faɗa ba, wallahu alim. Daga baya ya zo ya ƙaƙƙaryata cewa sharri aka yi masa, ƙarya ne, menene menene da sauransu. Amma abin da muke so mu ce, ka duba idan haka ne a wajensu cewa jihadi waɗansan suke yi, to amma ga abin da ya faru lokaci guda, abin yana faruwa ana fitar da wannan fatawa ɗin, sai gashi ana ta tururuwa ana tafiya irin wannan.
Akar makalla.
Amma yanzu kaddara inda shi'a suka faɗo, inda a wajen shi'a aka fito, ko ka fito ka ce ba haka ba ne, menene za su nace su ce haka ake.
Kenan yanzu Sosai.
Suna cewa suna cewa shi'a suna da ƙur'anin su. Kullum har kullum shi'a tana ce ƙur'anin nan dai da yake a hannun musulmi shine ƙur'anin kowa.
Ƙwarai haka yake.
Amma har yau wahabiya ba su daina sharrin nan ba.
Sosai.
Mutu'an nan ta tabbata sunna ce, akwai ta a hadisan manzala, amma har yau wahabiya ba su daina tuhumar shi'a da cewa suna yin wani aure da abin nan ba.
Haka ne. Sosai ma.
Su kuma to shine abin da mu mai muku adalci, shikenan yanzu mu kaddara ba ko ka faɗa ba, mu batta haka din. Amma daga fitar da wannan fatawa din, kaga irin masibu, akwai iyalai kawai sai dai a farka ba a ga wance ba.
Inna
Tana ina? Sai a ce ai ta tafi Siriya.
Ta haura.
Ta yaya ake ana ba su biza su tafi? Ta yaya ake? Su suka sani.
Malam, gashi lokaci na hararen mu.
Na'am.
To ban san ba.
To kun yi magana akan waccan magana akan cewa wai me isa imamai ko wai ba su sun auren mutu'a halal ne su ba su ba.
Akwai wani yawwa tambaya dangane da
Shi wato mutane suna rasa gane, ina rasa gane wata tambaya din.
To.
Abin da ya kamata mutane su ɗauka. Wai idan aka ce sunna sunna, me ake nufi da sunna?
Akramakallah.
Shin ana nufin sunna abin da annabi ya aikata? Shin ana nufin sunna abin da sahabi ya aikata?
Akramakallah.
Shin ana nufin sunna abin da wani daga cikin Ahlul Bait ya aikata?
Akramakallah.
Ko me ake nufi da sunna? Shin wajibi sunna sai annabi ya aikata ta ta zama sunna? Shin wajibi sunna sai wani sahabi ko wani imami ya aikata ta zama sunna?
Akramakallah.
Shi ta'arifin sunna ya ake ana cewa ɗayan uku ko?
Akram ƙwarai haka yake.
Ko dai annabi ya ce a yi, shi wajibi ba lalle ne sai ya yi ba.
Sosai.
Ya ce a iya a yi wannan abun ko da nufin cewa ya wajabta shi ko da nufin cewa mustahabbi ne in an yi abun, duk dai zai shigo cikin ƙarƙashin sunna.
Sosai. Ya suna. Ƙwarai.
Faɗin annabi ko faɗin annabi, sawa'un ilzami ne ko ba ilzami ba, ko kuma fi'il ɗin annabi ko wannan ina yin ta'arifi ne wanda musulmi kowa ya yarda da shi, wanda kowa ya yarda da shi ko wato ko kuma annabin bai faɗa ba amma ya aikata, ko kuma bai faɗa ba bai aikata ba amma kuma ya ga ana yi bai ce komai ba.
Sosai. Haka yake. Haka ne. Na'am ƙwarai. Haka yake akramakallah. Sosai. Sosai. Ya ga an. Haka ne akramakallah.
Duk ɗaya daga cikin wannan ana ce masa menene?
Sunna.
Suna ce to na me mutane za su ringa tambaya idan auren mutu'a ya halatta, me isa wane bai ba, me isa wane? Halal kawai, halal ne ko haram ne?
Haka.
Shin an ce da halal dole duk wani halal ɗin duniya sai annabi ya aikata ya zama halal?
Akram. Akramakallah.
Ba haka yake ba.
A.
Akwai halal ɗin da annabi bai faɗa ba, wasu ma ya ga suna yi, kuma da annabi ya ga Allah bai ce masa haramun ba ne, Allah ya ce masa ƙyale su, ya shiru bai ce kowa komai ba.
Sosai. Haka ne.
Wannan aka fahimci cewa a matsayin annabi na mai isar da saƙon Allah, da Allah ya hana da annabi ya hana.
Sallallahu. Na'am.
Sai aka ce to wannan taƙarir ne na annabi. To ashe me mutane suke ba wa kansu wahala?
Haka ne ma.
Suna cewa to in kaza ya halatta, abu halal ne ko haram ne?
Don me?
Annabi ya aikata bai aikata ba, wannan ba shine yake mai da abu sunna ko ba sunna ba.
Kenan almuhimmi ana samun dai a samu.
Almuhimmu cin ya halatta a addini ko bai halatta ba?
Na'am akramakallah. Shine ma'auni.
Shin da faɗin annabi, shin duk abin da annabi ya ce a aikata na halal ya aikata? Kuma an ce wai yin aure wajibi yanzu da mu kaddara ga mutum a duniya ya rayu ba shi da buƙatar aure, ya rayu shekara 100 ya mutu ya koma ga Allah, ya mutu kafiri kenan?
Eh. Akramakallah. A'a.
A'a, yana nan, tana iya yana daga cikin waliyan Allah, ba a sani ba.
Haka ne. Na'am sosai.
Ko ba haka ba? Tana iya yana daga cikin waliyan Allah.
Sosai. Haka haka.
Ashe kaga shi aure ba wajibi ba ne, sunna ce wanda idan mutum yana da buƙata da a farko akan kansa yana da buƙata sai ya je wannan aure din.
Eh. Sosai. Ba tilasta.
Kowa ya ce ma wajibi sai ka yi aure. Wasu kuma suna ƙoƙarin su ce a an auren me yasa auren mutu'a ba shi da shaidu?
Akramakallah.
Ce wannan ai mas'ala ce ta shin in za a yi aure shaida wajibi ne ko ba?
Akramakallah.
Daga makarantar Ahlul Bait ba magana shaida an za a yi aure.
Mas'ala ce.
A makarantu na Ahlus sunna din ma akwai saɓani, shin wajibi sai an sa shaida ko ba a sa shaida?
Akram. Na'am wala.
Saboda haka mutane ya kamata in ba su yi karatu ba ne su yi karatu, in kuma sun yi karatu su yi mutane adalci, su gaya musu gaskiya, su riga aiki da abin da aka faɗa.
Haka ya kamata. Su riƙa aiki da shi ke.
Amma ba kowane mutum ya zauna ya ci ɗaukan maganar da ya ga dama ya kirkira ya faɗa ba, shi kenan kuma ya ce a mai da ita magana a cikin addini.
Haka ne. Na'am. Haka ne. Kenan a makaranta ta Ahlul Bait wurin ɗaura aure ba buƙatar shaidu.
Ba buƙatar shaida aure sawa'un na mutu'a ne ko ba na mutu'a ba ne.
Amma wurin saki.
Amma a wajen saki Allah ya ce wa ashhidu zawai adilin minkum wa aqimu shahadata lillah.
Na'am haka. Zawai adlin minkum. Na'am. To akramakallah.
Wannan mas'ala ce za mu zo mu tattauna ta a lokacin saki.
To na'am haka.
A nassin Qur'ani kamar yadda makarantar Ahlul Bait ta fahimta, har da akal me wasu adalci ko su mu ce su ba su fahimci haka ba, amma abin da makarantar Ahlul Bait ta fahimta shine wajen ɗaurin aure Allah bai ce a kafa shaida ba, amma a wajen saki ya ce a kafa shaida.
Na'am. Eh. Eh ƙwarai haka. Saki.
Tana iya ka ce ai riwaya wani ya rawaito, wani ya rawaito, la nikaha illa bi waliyin wa shahidai adilin wa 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 wa.
Akram.
A sai mu ce to wannan ai riwayan mazhaba ku ce, riwayar wadda kuka karɓa ce, mu ma kuma akwai inda muke karɓar riwaya daga iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba su ce mana sai an yi haka ba.
Na'am akram. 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 Alaihi wasallam. To madalla malam muna godiya.
Wannan kuma ba yana nuna cewa kafa shaida haramun ba ne. Ya kamata a fahimta idan wasu dalilai da wasu yanayi na rayuwa Ya zamanto cewa akwai buƙatar sai an sa shaida ɗin, musamman irin zamanin da muke ciki, a tuhumci mutum da zina ko da irin wannan, to wannan akwai buƙata a sa shaida.
Haka ne. Eh to. Na'am. Na'am, akramakallah.
Yawa.
To malam, gashi lokaci ya abin nan kuma ba a yi da sauran abubuwan ba kenan, sai dai lokaci na gaba insha Allah.
Lokaci To babu matsala, insha Allah
To madalla, muna godiya malam, Allah ya ƙara rufa asiri. Masu kallo, bisa dukkan alamu ana lokaci ya yi mana halinsa, da fatan za mu ku dakace mu, za mu je hutu, in mun dawo sai ya zama muna jiran ku don ba da taku gudunmuwa kamar yadda kuka saba.
Na yi kuka na juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Kuka na juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Ya ɗan manzon Allah, ɗan Ali waliyin Allah, ɗan Zahra mai fadala, ya hujjar Allah a cikin bayin Allah, ya ajiyar Allah a cikin bayin Allah, ya hasken Allah a cikin bayin Allah, ya hanyar Allah a cikin bayin Allah.
Husaini. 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 Husaini.